Wata sabuwar cakwakiya na shirin faruwa a cikin shirin Gidan Sarauta, inda babu shakka bayan cewa yadda Hakimin Daɓe ya gane cewa Fa'iza ita take haɗa makircin da duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin gidan sarauta. Ta bayan nan ya gane hakan ne ya ƙara buɗaɗa tunaninsa da kuma ƙara kula da kanta, inda duk wasu abubuwa da take kawowa yake ƙara ankarewa da ita bayan sanin abubuwan da ta aikata, inda Hakimin Daɓe ya yi matuƙar yin mamakin ganin wannan abubuwan da Fa'iza take aikatawa. Fa'iza tana aikata komai ne ba don wani abu ba sai don sabida Bintu, sabida halayyar da Bintu ta zo da ita, inda gaba ɗaya Fa'iza dai ta tsani Bintu, inda take kallon Bintu a wulaƙantacciya, amma kuma a wulaƙantacciyar ce gashi nan yau ta kasa ta a wajen mijinta. Babu shakka wannan abu abun mamaki ne. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, inda a yau za mu kawo muku wani sabon sharshi na cikin gidan sarauta. Babu shakka a yanzu haka dai gidan sarauta ya ɗau zafi, ko kuma in ce cakwakiyar da take afkuwa a ciki ta ƙara ninkuwa sosai tsakanin Prince Bello da kuma Mu'azzam da kuma budurwar Mu'azzam wato Badariya, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da wani sharhin Badariya tsakaninta da kuma Yarima, inda a yanzu haka dai Yarima yana ta ƙoƙarin ganin yadda za a yi su kasance tare da Badariya kuma ta zama matarsa, inda ta gefe guda dai Mai Martaba ya yi Allah wadai da irin wannan lamari, inda Mai Martaba ya dakatar da Mu'azzam da jin wannan abu. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci. A kuma duk inda kake za ka ishe mu. To mai sauraro, kada ku manta, muna so mu ji ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda muke kawo muku sharshin ɗin sizuka da dama kamar irin su Gidan Sarauta da kuma Labarina da kuma Manyan Mata. To mai sauraro, za mu so mu ji ra'ayoyinku game ga wannan season ɗin na yau da muka kawo muku na Gidan Sarauta. Shin me za ku iya tattaunawa a ciki, ko kuma in ce shin menene ya fi jan hankalinku a cikin wannan season ɗin da aka saka na jiya? To mai sauraro, muna nan muna bibiya da ku domin jin ra'ayoyinku.